Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu bahasinmu na gaba shine daidaito a cikin haƙƙoƙin mutane. Duniya gaba ɗaya kaf ta yadda daidaito a cikin haƙƙoƙin mutane, kuma kowane mutum yana da haƙƙi kamar sauran mutane. Kaɗaitar mahalicci da kaɗaitar halitta da kamantuwa a cikin halittu da daidaiton a kallon haƙƙin ɗan 'yan adam wani abu ne wanda yake shahararre a cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ubangiji na cewa ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi girma a wajen Allah a cikin shi ne wanda ya fi tsoronsa. Manzon Rahama sallallahu alaihi wa yana cewa ya ku mutane, dukkaninku daga Adam ne, Adam kuma daga turɓa yake. So da haka yana cewa innan nasa, mutane tun daga lokacin Adam zuwa wannan rana kamar haƙoran matajin kai ne, ba fifiko kan balarabe kan wanda ba balarabe ba, ko kan ja ga ja akan baki, sai da takawa. A wani wajen yana cewa ku mutane ne wanda dukkaninku daga namiji da mace, ba wanda yake da ikon ya alfahari kan wani sai da takawa. Wannan shahararre ne a musulunci. So da haka sai musulunci ya zo da daidaito a cikin abin da yake na asasi na bukatun mutane. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun fa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. So da haka a cikin dukkan abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halitta gaba ɗaya kaf, inna fi halqis samawati wal ardi sauransu, wa ayatul lahum al-ardu al-maytata ahyayna lahum, da sauran ayoyi bila adadin masu yawa wanda yake nuna ni'imar Ubangiji gaba ɗan adam ba tare bambancewa tsakanin wani mutum da wani mutum ba. Ba a taɓa samun ba ko sau ɗaya cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah ya fifita wasu akan wasu. Shi yasa ma za mu ga kuskure ne abin da wasu suka zo da shi a fikihun Shafi'iyya, sun zo kan cewa misali za mu ga ababin aure suna cewa ba Ƙuraishiya ba tsaran balarabe ba ne wanda ba Ƙuraishi ba, sannan kuma balarabiya ba tsarar wanda ba balarabe ba ne, wato tafi daraja akan wanda ba balarabe ba. Wannan fikihun sun same shi ne daga sirar halifa na biyu Umar bin Khattab, yayin da a cikin tsara ya bambanta tsara. Wani Allah ya samu asali tun daga tattalin arziki da muka yi bayani baya, saboda shi ya zo da wannan bambanci na tattalin arziki. Saboda haka Ahlul Bait, za mu ga munazara ta Imam Albakir ta ɗaya daga cikin malamai masu wannan ra'ayi na cewa balarabiya ta fi abin nan, dangane da munazararsu yana nuna masa cewa a yaushe ka samu wannan alhali ya halicci bayinsa madaidaita. So da ka Ahlul Bait ba su taɓa yadda hatta da su Bani Hashim daga cikinsu sun fi wasu mutane ba sai da taƙawa. Allah ba ruwan shi, babu ruwan Allah, babu tsakaninsa da wasu, babu alaka ta jini. Sam Ubangiji ba abun wasa ba ne, sam ba wasa ba ne. Shi yasa za mu ga ammin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, na'am, ga duka alamun manzo ya girme su a shekaru a faɗin wasu kuma, ko da yake Abbas ne aka yi wannan magana game da shi, amma za mu ga ammin sa ne Abi Lahab. Muhimmi shine a wannan magana shine yana taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Allah bai ce shi Bani Hashim ba ne, saboda haka yana da wata martaba, kawai sai ce tabbata da Abi Lahab. Har yau ana tsine masa albarka, duk wanda ya karanta wannan sura sai ya tsine Abi Lahab. Amma wani irin yabo ne manzon Allah bai Salman al-Farisi ba, wanda yake ba Irani ba ma Balarabe ba. Wani irin yabo ne bai wa sauran mutane ba, irin su Miqdad, ya yabe sosai kan irin abu ne. Wani yabo ne bai irin su Abu Zar ba, irin su Ammar bin Yasir, wanda yake wasu su ƙabilu ne asali na Yaman, amma ya musu yabo. Wancan kuma daga Gifar, kowanne amma ya musu yabo wanda yake mai girma sosai, har yanzu musulmi suna faɗa. Saboda me?
Saboda musulunci bai zo da cewa Balarabe ya fi wanda Balarabe da makamancin wannan. Musulunci ya zo da daidaito. Kuma wannan yana daga cikin abin da ya sa musulunci ya zama babban abin karɓa a wajen mutane. Ya saba da yadda aka gurɓata koyar Annabi Musa, ta yadda aka fifita wanda yake Isra'il akan wanda yake ba shi ba. Don haka fikira ce wacce take ba zai ba ta yaɗu, saboda ba ta nuna daidaito, fifiko yana ga Bani Isra'il. Amma musulunci bai zo da fifiko ga Bani Isma'il ba, ko ga Laraba musamman, ko ga wata kabila, har ta da kabilan manzo sallallahu alaihi wa. Saboda haka shine dalilin da yasa za mu ga manzon rahama sallallahu alaihi wa a haƙƙin mutum da wajiban mutum da daula ta ba da kyauta ga al'ummata da kuma taimako da gudunmuwa da 'yanci na siyasa da 'yanci na tattalin arziki da 'yanci na kariya da 'yanci na ilmantarwa da 'yanci na walwalar jama'a da 'yanci wanda yake za ta ba su domin kashe na kula da lafiyarsu, dukkaninsu ba mu taɓa ganin musulunci ya fifita wani mutum ɗaya kan wani mutum ɗaya ba. Ya ma sha maimaitawa cewa maɗaukaki a wajena shine mai nagari, ko da ya zama shine mafi nisa a ƙabila. Amma mafi kaskanci, kaskantacce shine wanda yake kaskantacce a cikin halaye, ba shi da halaye nagari, ko da kome ya kasance ɗan cikin gida, ko da a gidan manzon Allah yake sallallahu alaihi wa. Shi yasa za mu ga cewa musulunci ya kula matuƙa da fifi daidaito a cikin dukkan wayannan abubuwa, ba tare da an fifita wasu mutane kan wasu mutane ba. Mutane gaba ɗayansu a daidai suke a gaban doka. Kotu ba bambanci a kotu, ba bambanci a kisasi, ba bambanci a haddi, ba bambanci a shaida tsakanin mutane da mutane, duk da akwai 'yan bayanai wanda suke a taƙaice da ya kamata mu kiyaye su, wanda yake nan gaba za mu kawo su, amma ba bambanci akan wannan. Idan mun samu dama, in Allah da za mu yi ƙoƙari mu kawo matsalar kotu da sauransu. Amma kotu misali, inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawamin la shuhada bil qist wa la yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu. Kada gaba da wasu mutane saboda mazhaba ku ba ɗaya ba, ɗariƙar ku ba ɗaya ba, ko ƙabilar ku ba ɗaya ba, kake musu adalci. A kotu ne ko a wata matsala ne ko a me. Ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nas bil haqq wala tattabi'il hawa. Ya Dawud, mun sanya khalifa akan mutane a bayan ƙasa, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, kada ka bi son rai. A kotu ba zai yiwu ba mutumin da ake tuhuma wanda yake mai laifi aka tabbatar laifinsa, saboda yana da wata kima a ɗaga masa kafa. Mutumin da ake tuhuma wanda ba a ma tabbatar da laifinsa ba a zalunce shi saboda me? Saboda ba shi da kima a cikin society, ko ba shi da kuɗi, ko ba babban ɗan siyasa ba ne, ko ba babban mai faɗa aji ba ne. Idan aka yi haka, zalunci ya mamaye ƙasa, bala'i ya durfafe ta kenan, zaman lafiya ya kawo. Idan kotu ta yin daidai, zaman lafiya ya kawo. Idan baya da shaida ta zamanto ana shaida zur, zaman lafiya ya kawo. A ba su kuɗi ko 'yan sanda su sai da shur ko wasu mutane su sai da dur da makamancin wannan, an riga an gama abin nan. So da haka akwai takaici sosai. Sannan akwai takaici shine rashin kula da haƙƙin mutane, a kama su aje a kulle ba tare sun yi wani abu. Wannan ma haramun ne ko musiba ce babba. Wani lokaci za a gama an yi laifi, sai masu laifin sun tafi, sai a zo a kama mutanen wajen, kuma sai a karɓi kuɗin mutane wajen, shikenan an yi wata sana'a. Wannan yana faruwa sau tari a ƙasar Najeriya. Yan fashi za su su fashi, su harbe harbe, su kashe mutane. Wani lokaci kuma sai a zo kawai wajen, sai kuma a kama mutanen da suke wajen ha kawai, da mai wucewa da wanda ma a wajen zamansa ne, wani ya zo ya firgita shi, sannan kuma a zo a kama shi. Sannan duk yana cikin bala'i babba da yake cikin ƙasa, wanda dole ne a kiyaye shi, a sanya doka, a zamanto an kiyaye duk wanda ba aka kama, maimakon ma a sake shi a biya shi kuɗin kama shi da aka bar saki, ba wai sai an ma ba da kuɗi a sako shi. Saboda me? Saboda Afirka ce, ba Turai ba ko ƙasashen America. Su sun kiyaye haƙƙin mutanen su, mu kuma muna ganin mutanen mu dabbobi, wal iyazu billah. Wannan abin da yake faruwa a ƙasashen mu na Afirka akwai takaici sosai dangane da abin da yake faruwa na wulaƙanta 'yan ƙasa da sauransu. Wannan bai keɓanta Najeriya ba, duk Afirka haka take da wannan bala'i. Shugabanni da masu mulki da sauransu ba sa ganin al'ummar su mutane, suna ganin su dabbobi. Wannan ne ma yasa da an yi zaɓe wani ya zama shugaba, shikenan ya mance da talaka.
Ba zai sake ganin sa ba sai ran da za a sabi. Ba wai ya zo yana tambaye su ina ne za a yi muku aiki, me ya kamata a yi, sai ya kange kansa da gare su. Bukatun su ma ba zai ji ba, za ma su gan shi ba, ba za ma su san shi ba. Saboda haka wannan babban musiba ce da bala'i da ya mamaye ƙasashe na Afirka da sauransu. Mulki da jagoranci hidima ce da wahala, ba kasuwanci ba ne da holewa da morewa da business, ba haka ba ne. Kuma mutane san cewa da akwai hisabi mai girma a wajen Ubangiji Subhanahu Ta'ala. Saboda haka daidaito a kotu, daidaito a haƙƙi da aiki, ya zamanta kowane aiki ɗan ƙasa zai iya yi matuƙar ya cancanta, tun daga ƙasa har zuwa zama shugaban ƙasa. Ya zamanto kowane nauyi da ya hau kan ɗan ƙasa shi kuma a ɓangaren sa ya kiyaye. Yawa ba ɓangare ɗaya ba ne, dan kada mu ɗan ƙasa ya ɗauka shi kuma kullum shi za a ba, a shi ma kuma zai bayar. Ƙa'ida ce wannan tsakanin hukuma da mutane, haƙƙin mutane, haƙƙin al'umma tsakaninsu, haƙƙin al'umma akan gwamnati, haƙƙin gwamnati akan al'umma. Sannan su ma mutane ta ɓangaren su dole su kiyaye doka. Yawa wannan wajibi ne. Wani laifin ba na gwamnati ba ne, na mutane ne. Wani laifin na gwamnati ne ba na mutane ba. Sau da yawa za ga mutane an tsayar da titi su tsaya, amma ina sai su haura. Sau da yawa mutane an sa doka ba a zubar da shara sai su zubar. Sau da yawa ga sanan bila adadin rashin doka ya zamanto mutane suna zama ta ci barkatai kamar rayuwar dabbobi. So da haka a musulunci ya zo da doka, kuma ya bayanin doka, ya bayanin haƙƙin kowa, kuma ya sanya wannan haƙƙi ya zama daidai gwargwado ba tare da ya cutar da wani ba. Sannan kuma ya sanya wajabcin kiyaye kowanne haƙƙinsa. So da haka akwai maganganu da yawa na Imam Zainul Abidin akan wannan, na wajibi ne mutum ya kiyaye haƙƙinsa da aka sanya masa, da kiyaye kansa, da kuma yadda yake nuna cewa Allah Ta'ala bai fifita wani akan wani ba. Ya sanya masa haƙƙin nasiha ɗaya, haƙƙin biyayya ɗaya, haƙƙin taklifi ɗaya. Wannan bayani ne wanda yake buƙatar lokaci mai tsayi, wanda za mu dakata a nan saboda lokaci. Insha Allah sai lokaci za mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.